Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a kai.
Ke munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafurci soyayya.
Albishirin kuma abota kallon wasannin Hausa, ƙayataccen shirin nan da kuka daɗe kuna jiran ci gabansa, wato shirin Makarantar So. A halin yanzu tashar Madigawa TV za ta kawo muku ci gaban kashi na biyu.
Ga duk rukunin da suka fara kawo min bayani da wuri.
Yau ga masoyina yana so ya ba da ni. Ya yarda da zigan maƙiya waɗanda ba sa so na a tare da shi.
Ni makaho ne, yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da
Gami da yadda ɗalibai ke faɗawa cikin kogon soyayya da malaman makarantarsu.
Ka je za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture. Gaskiya tana da ƙarfin hali. Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa.
Kamal, shin me tsakaninku da kai da Malama Binta ne?
Ni kuma?
Ke har suna aka saka mata, wai Makarantar So.
Shirin Makarantar So Season 2.
Da ni kika mara?
An mare ka.
Kai rama.
Shirin Makarantar So zai fara zuwar muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Zuciya tana bugawa so 170.
Domin samun kallon shirin Makarantar So kashi na biyu, sai ku garzaya kan YouTube channel ku yi subscribe haɗi da danna ƙararrawa a tashar Madigawa TV.
Ko kai baka isa ka mare ni ba, ballanta na shi.
Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba.
Makarantar So yana nan tafe. Tsakanin garkuwan Yahaya da dogon wando daga ɓangaren Gurmaɗa tare da garkuwan Musan Kaduna daga ɓangaren Arewa.
Wannan bawan Allah ya ce shi fa ya zo Kano ne saboda ɗan magi. Wallahi ya ce wallahi saboda ɗan mage ne. To amma ɗan mage shi na yake zo ka ɗaura mai hagu dama sako ai ko kura ta wuta yi daga da kare. Ranar da Allah zo sako ɗan mage ko kura ta mutu ta yi daga da kare. Na Allah tsaya, ana magana gwani, ya ce shi gwani yake so. Yawa zo mana ɗan mage ɗaure hagu aka ɗaura ko dama. Eh, hagu ko ɗaure ɗaure. Ya ce ya cika, ya ce duk wanda kana kake sawa ka sa, amma kada wannan tsinin, kada wannan hagu, kada wannan tsinin ne haka ba ko da tsinin nan ayi ya ce dan mage ka ɗaure ɗaure ko da uban baba. Yau shi ma yau sha shayi, yau shi ma sai ya sha shayi yau.
Ke ma ko gidan Doka ci muci gidan.
Yau shi ma ya shayi.
Ga damban nan an dawo baya da aka je hutun shan ruwa tsakanin garkuwan Yahaya daga ɓangaren Gurma da dogon hannu wando kenan tare da garkuwan Musan Kaduna. Daga yan garkuwa ne ga su nan. Garkuwan Musa shi ne daga jeren wando daga ɓangaren Arewa, ya ka duka an tare. Garkuwan Yahaya ko yana danna garkuwan Musa, zai kai shi bakin zare, ya kai shi jikin buhu.
Wake mun goma masu muke kama a hana. Jimina zo. Ta. Eh, shi ya ce ya ɗaga hannunsa, shi shagon Ali Mandela ne. Ya yi bulan alawa ka kara mutane ba. Shin wai da shagon Jafar ya shagon ɗan mage? Kowa eh?
Ko shagon Jafar ko ɗan magen
Ko dogo da Jamilu zaki da bishiyar ya kina tawo.
Ya ce ya fi son ya fi ɗan mage kafin ya fi shagon Jafaru.
Amma shi Ali Mandela kuɗin shi ne a aljihun shi ya zaro, ya ce shi fa dan gwada shi ne shagon Zamfara za su yi, saboda haka ga kuɗin shi.
Ɗan mage.
Subhanallahi.
Allah ga ɗan wani ya ce shi.
Raji'un. Ana mugun dambe, ana mugun dambe.
Bari maka aran kara. In dai an fara aran kara ne, ai Eh?
Alo. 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 Subhanallahi, ya bige shi ya rama. Subhanallahi, inna lillahi wa Ana bakin dambe wurin nan, ana
Shagon dogon Shamsu. La ilaha illallah. Gaishe ka da hanyar Faransa.
Gobe.
Shagon Bahagon Musa, shagon Yahaya. La ilaha, an gaji, an gaji, an gaji, gaishe ka da hayya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wai Allah, subhanallah, gaishe ka da hayya, gaishe ka da hayya. La ilaha illallah. La ilaha, ya mutu wallahi, wallahi ya mutu. Ya dawo, ya dawo. Subhanallah, kai kalma, kai kalma, wai magani ya faɗi. Kai kalma, ka san kai kallon mugu ne. Ya musa mutum ya je ya daga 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 daga. Kai kalma, ɗauri sama, ɗauri ba shagon dogon Shamsu.
Gyara dai, gyara dai.
Baba, wannan shagon dogon Shamsu da ɗan mage da kuma da Shamsu.
Alo, alo, alo.
Dogon Yahaya ya fita. To ga damban nan tsakanin dogon shagon dogon Shamsu. Shagon dogon Shamsu da 'Yar Mage.
Musa. Ba na Mandela ya shirya.
To ga damban nan an da turmi na biyu tsakanin shagon dogon Shamsu tare da 'Yar Mage. 'Yar Mage, shagon dogon Shamsu.
Rasulullahi, dogon Shamsu ya yi shago, subhanallahi. Na tsara Allah daga koma wasu arewa, ya yi shago mai kyau, wallahi mai kyau ne. La ilaha illallah, arsala asama ya cinye, subhanallahi. Gaishe ka dan mage. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Haka ne direba ta su tiyari. Gaishe ka, gaishe ka, kula uban nan kai. Wai Allah, wai na Allah girma Allah ya roƙe, ya rufe alƙarinsa, ya rufe haƙarƙari, ya rufe, ya rufe haƙarƙari, ya rufe haƙarƙari, ya rufe, ya rufe, kula uban nan kai. Wai subhanallahi, gaishe ka dan mage. La ilaha illallah, kula uban nan kai, kula ta wani, kula ta wani, mai shauya. Subhanallahi, la ilaha illallah, wa hada kula uban nan kai. Subhanallahi, wa ya gane mage dan mage, wa ya gane, wa ya gane dan mage. Subhanallahi, ya rufe, ya rufe tarisa, ya rufe tari, ya rufe.
Wallahi 'Yar Mage ya kifar da shagon dogon Shamsu. 'Yar Mage daga ɓangaren kudu ya bige ɗan ɓangaren arewa.
Sun hana shigowa da makamai. Gaishe ka kula kula na garban taka lafiya. Jama'a ya yi gumi, ya ce la ilaha illallah, ya ce na lafiya kada yau, ya ce sannu sannu mata hana zuwa. Subhanallahi, minister of defense. Subhanallah, gaishe ka garkuwa ya hayya, gaishe ka da ya hayya ƙarfe. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Gaishe ka da ya hayya ƙarfe mai tsoron ya fara ba shi walinta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Wala hawla wala quwwata. Gaishe ka mali ƙarfe baba, mali garkuwa, mali shagon garkuwa, wallahi ya shi.